Jama'a masu kallo da sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Yau ma za ku ji mu da kashi na biyu na irin matakan da za a bi domin ganin mutuwa aure an daƙile ta. Ku biyo mu don samun ci gaban wannan shiri. Barkanmu da dawowa. A wancan bidiyon na farko mun tsaya ne a kashi na biyar. Yau za mu ɗora. Idan wannan karin ne ka fara ko kika fara kallon wannan tasha ko saurare, muna roƙonku da ku danna mana kalmar nan ko jan rubutun nan da aka rubuta subscribe, sannan ku danna alama ta ƙararrawa domin sanar da ku sabon bidiyo na gaba. Muna godiya, ku biyo mu. Za mu tashi a kashi na shida, ko kuma in ce abu na shida.
Auren jari. Auren jari yana da tashi illar. Mu guji yin aure akan jari, mu yi aure don Allah. Mutuƙar zaki auren jari ko za ka yi auren jari, to aurenka yana fa da manufa. Da zarar manufan nan baka samu cikarta ba, to abubuwa sai su lalace. Sai a zo ana jin haushin juna ko a dinga fito da fitintunu iri-iri da za ta kashe auren. Allah ya sa mu gane, mu daina auren jari. Sai abu na bakwai, zargi cikin aure. Ya kamata magidanta ma'aurata mu cire wannan igiyar shaiɗan ɗin da take zargo mana zuciya a koda yaushe na zargin juna. Kai kana zarginta, ita tana zargin ka. Sam idan da wannan aure baya daɗewa. Allah ya sa mu gane. Sai abu na takwas, rufin asirin juna ko rufe asirin juna. Haƙiƙa rufa wa juna asiri a matsayinku na ma'aurata mata da miji ya zama wajibi. Ke in kika zauna hira, ki san me zaki faɗa wa ƙawayenki. Haka kai ma idan kana cikin abokanka, ka san wani labari ne na iyalinka zaka fitar, wani labari ne bai kamata ba. Duk yadda kuka kai ga ɓata wa juna, a san yadda za a faɗi sirrin juna. Kada zuciya ta ebe ki, ki je dan wani saɓani ya haɗa ki da mai gidanki, ki zauna ki ta bankaɗa asirinsa. Haka kai ma kada dan ta ma wani laifi, ka je cikin abokai kana zayyana laifuffukanta da wanda bai dace ba ma ka faɗa. Allah ya sa mu gane. Sai abu na tara, yi wa juna uzuri. Hakika yi wa juna uzuri abu ne muhimmi a harkar aure, domin babu wanda zai ce baya da laifi, ba wanda zai ce baya saɓa wa ɗan uwansa. A don haka duk sanda aka maka laifi ko ya miki laifi, ki tsaya ki nutsu, kar ki saurin yanke hukunci, ki masa uzuri. Haka kai ma ka mata uzuri. Sai abu na 10, yin duba ga alkhairan juna da kawar da kai ga laifuffukan juna. Hakika Allahn da muke ya halicce mu muna masa laifi yana yafe mana. Ya kamata ma'aurata su zama masu duba ga alkhairin junansu. Duk sanda ya miki laifi ko duk sanda ta maka laifi, kada ka ce za ka tuno wasu laifuka baya ka haɗa da na yanzu ka dawo da su ka dinga magana, ko ke ma haka. A'a, duk lokacin da ta ɓata ma rai, tsaya ka nutsu, ka yi duba ga alkhairan da take maka, sai ka kawar da kai ga duk laifin nan ka yafe mata. Haka ke ma, insha Allahu aure zai dawwama. Ya ma'aurata da masoya, duk abin da za mu yi mu saka tsoron Allah a gaba. Allah zai mana jagoranci. Allah ya sa mu dace, ya sa mu dawwama cikin gidajen aurenmu har abada. Idan yanzu ne ka fara ko kika fara sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi Abokan Burmi, muna godiya da zuwan ku wannan tasha, kuma muna roƙonku ku danna mana jan rubutun nan na subscribe domin samun bidiyon mu a nan gaba. Sannan ku danna ƙararrawan nan don sanar da ku in mun ɗora sabon bidiyo mai amfani. Sannan ku danna like da sharing domin 'yan uwa su amfana a sauran kafofin sada zumunci na social media. Muna godiya da yadda kuke kasancewa da wannan tasha tamu. Allah ya bar mu tare, ya dawwamar da mu a gidajen mazajenmu da matayenmu. Wannan ba su yi ba, Allah ya kawo musu nagari. Godiya muke. Idan kuna da shawarwari ko kuma wani tsokaci akan shirye-shiryenmu, ku je can ƙasa inda ake rubuta comment, ku rubuta mana comment ɗinku, ra'ayoyinku yadda kuke gani. Idan ma kuna da wani maudu'i da kuke so mu yi magana a kansa da ya shafi masoya da ma'aurata, muna muku marhabin, kuna iya rubuta mana. Muna godiya, mu huta lafiya, sai mun sake saduwa a wani sabon bidiyo. Bissalam.